To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Dimbin jama'a sun bazama kan titunan birnin Bagadaza suna kira ga dakaran Amurka da su hice daga Iraƙin. A kowane ɓangare na Bahar Maliya ana ta ƙoƙarin tunkarar gungun kwarin da ke lalata amfanin gonaki da wuraren kiwo. Akwai kuma hira da gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya na APC kan rikice-rikicen da jam'iyyar ke fama da su. Dubun dubatar jama'a sun yi maci kan titunan Bagadaza suna neman a kori dukkan sojojin Amurka daga Iraƙin. Tana daga cikin zanga-zanga nuna ƙin jinin Amurka mafi girma da aka yi a ƙasa a 'yan shekarun nan. A makon jiya ne malamin shi annabi faɗa a ji Muqtada al-Sadr ya yi kira ga mutane miliyan 1 da su hita kan tituna. Yana adawa da duk wani shishigi daga waje. To amma a baya-bayan nan ya shiga goyon bayan Iran. Ga ta bakin wani ɗan majalisa mai zanga-zanga.
'Yan Iraki na yin gangamin macin mutane miliyan 1 don samun 'yanci, wanda dakarun Amurka da sauran ƙasashen waje suka keta shekaru 16 da suka wuce. A yau 'yan Iraki sun fito suna gangami na mutane miliyan 1 don su dage kan duk wani katsalandan ɗin ƙasashen waje da kuma tirsasa 'yancin Iraki ta hanyar wannan maci na mutane miliyan 1.
To wannan zanga-zanga dai tana barazanar dusashe wadda galibi matasa suka kwashe wata da watanni suna yi don neman a yi wa gwamnatin Iraƙin gyaran fuska. An ƙara zamun zamar ɗarɗar tun bayan da Amurka ta hallaka janar ɗin Iran Kasim Suleimani a Bagadaza a kwanan nan. Ta wakilin BBC ta sashen Larabci Hanan Razak ta yi bayani kan muhimmancin zanga-zanga ta yau a Bagadaza.
We don't think there are a million people on the streets today.
Ba ma jin cewar akwai mutane miliyan a kan titi a yau, sai dai kiyasin ya nuna cewar akwai dubun dubatar mutane. Na fahimci daga majiyoyi a ƙasar cewa akwai mutanen da suka je daga wasu biranen, sun ɗauki bas-bas tun da sanyin safiya don kasancewa a Bagadaza su shiga zanga-zangar. Babban sakamakon wannan zanga-zangar ina jin shine Muqtada al-Sadr na ƙoƙarin nuna cewar har yanzu yana da muhimmanci ƙwarai, kuma zai iya haɗa mutane da kuma yin amfani da yanayin mutane akan titi, saboda muna jin mutane suna ta cewa ba sa son Amurka, suna nuna ƙin jinin Amurka. Lamarin bai juye ya zama tashin hankali ba, to amma har a haka yana da muhimmanci. Ba na jin masu zanga-zangar suna da ƙarfin ikon neman dakarun Amurka su fice, to amma suna ƙoƙarin aikewa da wani ƙwaƙƙwaran saƙo cewar an daina marhaban da dakarun Amurka. In ma dakarun Amurka za su fice ko kuma ba za su fita ba, da lokaci da kuma yadda za su fitar, ina jin tambayar ita ce ko Iraki za ta iya cike giɓin. Wasu mutane sun ce zanga-zangar ta yau za ta iya zama kau da hankali daga zanga-zangar ainihi da take ta faruwa tun tsawon watanni kan cin hanci da gwamnati, suna neman a gaggauta yin zaɓe. Don haka wasu na ganin lamarin na yau a matsayin kau da hankali. To amma ina jin zai yi wuri a yanke hukunci.
Hadarin fari ya mamaye ƙasashe fiye da 10 a kowane ɓangare na Bahar Maliya. Farin sun lalata amfanin gona da wuraren kiwo. Hukumar samar da abincin Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce matsalar na yin barazana wajen samar da abinci a faɗin yankin. A cikin wannan rahoton na Umaima Abdulmumin, an ce an kwashe fiye da shekara 50 ba a ga yawan fari irin waɗannan ba a arewacin Kenya.
Daga nesa kamar arewacin Kenya ne ke cin wuta, amma waɗannan gungun fari ne na hamada da ke bazuwa kamar wutar daji a faɗin kusurwar Afirka. A gungu ɗaya kawai ana iya samun fara fiye da miliyan 200. Waɗannan ƙananan halittu ne da ke tashi a sama na, ba sa kama da masu cutarwa, amma idan ka yi la'akari da yadda miliyoyinsu ke tashi a lokaci guda, ba za ka taɓa tunanin girmar ɓarnar da za su janyo ba. Ali Bila ya ce wannan shine karo na biyu da ya shaida mamayar fari a cikin kusan shekaru 60. A wannan karan ya yi asarar ɗimbin masararsa da wake.
Abin da ciwo, ba mu samu ruwa ba tsawon shekaru. Daga ƙarshe da ruwan ya sauka a bara mun yi murna sosai, amma sai kuma waɗannan ƙwarin suka zo suka lalata mana kayan gonarmu, mun yi asara.
Ya ce mutane da yawa a nan sun taimaka wajen korar farin. A wasu wuraren ana harbin bindiga da fesa tiya gas da busa wusar.
Ƙungiyoyin kare muhalli na taimakawa wajen gano daga inda suke tasowa da inda suke dosa.
Wannan aikin neman gungun farin batu ne na taimakawa mutanen da kuma gwamnatoci na sanin aƙalla inda waɗannan abubuwan suke.
Gwamnatocin Kenya da Ethiopia na amfani da jirgin sama wajen yin feshi domin kashe ƙwarin, amma ba tare da samun wata babbar nasara ba. Wani yankin da ya fuskanci farin shekara da shekaru ga alamu ya farfado a lokacin da ruwan sama ya sauka babu zato. Sai dai kuma halin da aka shiga yanzu ya bar al'umman cikin tsaka mai wuya.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. China ta faɗaɗa matakan daƙile bazuwar ƙwayar cutar numfashi a dukkan faɗin ƙasar. An samu ƙarin biranen da suka taƙaita kai kawun jama'a, kuma ma'aikatan lahiya na soja za su taimaka a asibitocin da ke cikin buƙata. Isabel dos Santos na shirin kai ƙarar gwamnatin Angola kan zarginta da cin hanci da rashawa wanda ta musanta. Matar da ta yi arziki a Afirka ta jaddada cewa zarge-zargen ba su da tushe kuma suna da nasaba da siyasa. Ana dai zarginta da halatta kuɗaɗen haram da wawure kuɗaɗe da sauran laifuffuka masu alaƙa da kuɗi. A Najeriya, 'ya'yan jam'iyyar APC na ci gaba da toho albarkacin bakin su kan hirar da gwamna Kayode Fayemi na jihar Ekiti ya yi da wata jarida a kwanan baya, inda ya ce jam'iyyar tasu ta APC za ta iya darewa a ƙarshen mulkin shugaba Muhammadu Buhari. Fayemin ya faɗi haka ne dangane da zargin cewa wasu 'yan jam'iyyar na yunƙurin cire Adams Oshiomhole daga matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa. To a wannan makon gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya na APC ya shigo nan BBC, kuma Ali Abdullahi Tanko ya tambaye shi ko menene ra'ayinsa kan wannan batu.
Jam'iyyar APC jam'iyya ce kamar kowace jam'iyya da ta haɗa da mutane ɓangare-ɓangare, sashi-sashi, yanki-yanki, kuma jama'a da dama. Saboda haka ra'ayinsa shi kaɗai bai kamata a ce shine ra'ayinmu duka ba, kuma ya tuntuɓi gwamnoni ne ya fito ya magana ba, ya faɗi ra'ayinsa. Ni ra'ayina shine mu ƙara fahimta, mu sani cewa akwai ƙalubale babba a kanmu kamar yadda yake kan kowace jam'iyya. Amma in muka yi gyara, muka nutsu, muka tafi daidai, kowa ya kawo tsari da hikima da dabarunsa, za mu kai ga nasara a kowane lokaci, domin ai fahimta ne na haɗaka yasa ake yin jam'iyya kuma ake tafiya.
To kamar idan muka koma jihar ka ta Gombe, lokacin da ka zama gwamna ka yi wata magana cewar an bar jihar da bashi, ka fuskanci matsaloli. Kamar kawo yanzu ina aka kwana kuma ina ake ciki?
Kusan in ce ba a kai ga kwana ba tukunna, dan an fara ne, gari ya waye dai. Kuma a tafiyar da ake yi an a kowane wata jihar Gombe yanzu akan cire mata kuɗi da bai kasa biliyan ba miliyan 1.200 na naira. Bashin da aka ci muke biya.
To me ya rage muku na aiki kenan?
To in aka ɗauko wannan aka zo aka cire kuɗin albashi, aka cire ɗan kuɗin gudanar da gwamnati na yau da gobe, abin da yake saura a asusun gwamnatin jihar Gombe shine biliyan 1 da miliyan 200 wanda aka cire a can, kusan irinsa muke tsira da shi.
To yanzu ina mafita gare ku kenan?
Mafita gare mu shine mu haɗu, mu nutsu, mu waiwaya baya, mu hangi gaba, mu yi wa kanmu tsari. Mutane su yarda da cewa za mu yi aiki da mu fidda su daga cikin ƙangi da tsari na talauci da kuma fitina. Amma fa su ma kuma za su ba da nasu gudumawa, domin haraji ya wajaba, ya zama dole. In ba haraji ba yadda za a yi ka samu hujja ko hanzarin da za ka kalubalanci shugaba don ya kasa aiki.
Ta fagen wasanni kuma, an ci Manchester United tare kimanin dala 26,000 saboda ta kasa tsawata wa 'yan wasanta. Man U ɗin ta amince cewa ta keta dokar hukumar FA bayan 'yan wasanta sun kewaye alkali Craig Pawson a karawar ran Lahadi da Liverpool, inda aka lashe su da ci 2-0. To za ku sami dukan waɗannan labarai idan kuna so a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu ni Ashatu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.